Canji ya yi tsada a ƙasar Libya, ina so in tafiya ta gida. Kash, gashi kuma kuɗin jirgi su ma sun yi tsada. Ta yaya zan tafiya gida idan kuɗin jirgi za su kai kimanin 2,000 da jine 700 har da aji? Ta yaya zan tafiya gida idan bani da kuɗin? To idan na koma gida ta mota miye laifina? Shin dole ne sai na shiga jirgi? Nawa mota take ɗaukan mutum daga Libya zuwa Nijar? Kuɗi daga Trablus zuwa Sabaha nawa ne? Sannan kuma daga Sabaha zuwa Agadas nawa ne kuɗin mota? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan saƙo na 'yan Libya ne. Ina 'yan Libya waɗanda kuke so ku je gida ta jirgi amma jirgi kuma ya muku tsada? Kuna so ku je gida ko da ta mota ne amma ba ku da wata hanya. To albishirinku, kakarku ta yanke saƙa. Ku zuba ruwa a ƙasa ku sha, saboda mun samo muku hanya mai sauƙi, mai sauƙi, mai rahusa, kuma wanda zaka je da yadda Allah subhanahu ta'ala cikin lumana da kwanciyar hankali, zaka je har Nijar gaban iyayenka. Koma Nijar cikin jirgi da hotuna na selfie da bidiyoyi ba shine muhimmin ba. Ka je gida cikin lumana da kwanciyar hankali da kuma guzuri mai kyau shine almuhimmin abu. Muna mai farin cikin sanar da ku cewa akwai wasu 'yan Nijar da suka yi gungu domin kishin 'yan Nijar don su larabo muku hanya wacce za ta ɓulle muku domin ku je gida lafiya da kuma sauƙin kuɗi. Sakamakon jirgi ya yi tsada, sun nemo muku hanya ta mota wadda za ku tafiya daga Trablus har garin Sabaha, daga Sabaha har garin cikin garin Agadas. Al'amari ne wanda ya zo muku mai sauƙi wanda al'ummar 'yan Nijar da dama suke neman wannan hanya. Don haka sai ku kashe kunne da kyau ku saurari firi in yadda al'amarin yake tafiya. Ƙa'ida ta farko da suke buƙata da matafiyi, za ka turo laissez-passer ka na farko kenan. Idan baka da laissez-passer, za ka turo hotonka da bayananka, za su maka ita akan farashi dinar 50. Kuɗin mota daga Trablus zuwa Sabaha dinar 300 kacal za su amsa gare ka. Daga Sabaha zuwa garin Agadez za a amsa dinar 850 naka. Za ka je cikin sauƙi, cikin limana kuma cikin kwanciyar hankali ba tare da wata matsala ba. Muna fatan Allah ya taimake mu ya ba ƙasar mu Nijar zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Sai kuma lambobin waɗannan kamfanin da aka buɗa, ga sanan kamar haka za ku ɗauka. Lamba ta farko ita ce lambar Malum. Za ka rubuta Madara mai ɗaya, ba sabuwa ba, mai uku. Madara mai ɗaya 492 926 0 ƙarshe. Sai kuma lamba Hamza, Madara mai ɗaya 16 14 617 ƙarshe. Sai kuma lambar Ibrahim, Libiyana mai ɗan biyu 544 561. Sai kuma lambar Zakariya. Lamba za ku ɗauka Libiyana mai ɗan biyu 0 50 38 ƙarshe. Muna fatan Allah ya taimake mu ya ba mu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Allah ya kai fasaje lafiya. Kar ku manta dai ku ɗauki waɗannan lambobi domin tuntuɓar su ku ƙara samun cikakken bayani ta bakin su. Vive le Niger.